Bismillahir Rahmanir Rahim. Zafin so. Babi na huɗu, wanda kuma shine na ƙarshe insha Allah. Yana cikin maganar sai ga mati direba ya ce, "Ko ku ne wanda ya ce za ku zo, Nawaf ko?" Saurin ɗaga kai Nawaf ya ce, "Eh, mu ne." Mati ya ce, "To ya ce in kai ku ɗakin baƙi idan kun zo, wai ba za su daɗe ba." Bayan shi suka bi har cikin wani katafaren ɗaki mai ɗauke da kayan jin daɗi da more rayuwa. Umarni ya yi masu da su zauna kan wasu lintsima-lintsiman kujeru. Zama suka yi suna ta faman kalle-kalle. Bayan Mati ya bar ɗakin ne Hamza ya ce, "Oh, masu kuɗi suna jin daɗin su. Ku ga fa yadda ɗakin nan yake danƙare da abubuwan duniya, ga sanyi ta ko'ina yana ratsa fata. Ƙanshi kuwa sai ratsa hanci na yake. Wannan fa ita ce aljannar duniya." Nawab ya ce, "Kai fa Hamza, matsalata da kai magana gare ka wallahi. Yanzu me ya amfanin hakan idan fa masu gidan suka shigo, ko kana so su raina mu ne? Don ni fa bana son raini, kuma kafi kowa sani." Malam Shazali ya ce, "A yi haƙuri dai." Wata budurwa ce ta yi sallama hannunta ɗauke da seven tray tana turawa. Har ƙasa ta duka ta gaishe su cikin ladabi, sannan ta ce, "Ga wannan, ku ci kafin masu gidan su dawo." Godiya suka mata sannan ta tafi ta bar su. Food flask ɗin da aka zuba abincin kanshi abin kallo ne. Cikin fasaha Nawaf ya buɗe ya fara zuba yellow rice, ɗayan ya buɗe ya ga vegetable soup da ta ji hanta da ƙoda. Zuzzuba masa ya sannan ya ce, "Malam Shazali, ga naka." Ya miƙa wa Hamza ba nashi, sannan suka fara kwasar girki suna santi. Bayan sun gama tas ya zuba musu lemu a glass cup ya ba su. Shi kuma ruwan faro ya zuba saboda baya son zaƙi sosai. Murna sosai ta yi lokacin da ta hango 'yar uwarta tana sauka daga jirgi. Da sauri ta hugging ɗinta daidai isowarta wurinsu. Cikin tausayi ta ce, "Safna, me yasa kika koma haka? Kin ga yadda kika yi rama kuwa?" Kamar tana jiranta ta fashe da kuka ta rungume ta. Rarrashinta ta fara yi amma sam ta ƙi ta yi shiru. Da ƙyar ta tsagaita da kukan suka nufi inda Dad da Mom suke. Sun ji daɗin yadda suka ga ‘yarsu ta ƙara kyau abinta, dama kuma ga ta jar fata. Shiga motar suka yi suka kama hanyar gida. Dad da kanshi ya sauka ya buɗe gate sannan ya dawo motar ya ce, "Wallahi ina jin haushin rashin gateman ɗin nan. Gashi kuma mutanen yanzu wuyar yarda gare su. Tunda Safna ta korar mana da gateman shi kenan. Na yarda da mutumin nan sosai, ban taɓa zama da wanda na ji lokaci ɗaya ya kwanta min ba kamar shi. Kawai sai dai na dawo na tarar babu shi, dama kuma ban san garinsu ba, a masallaci kawai muka haɗu da shi." Baby ta ce, "Dad, wai ashe har yanzu Safna bata daina wannan halin ba? Ai ni na sha ta girma ta daina." Dad ya ce, "Ina kuwa za ta daina, ai ban ga ranar ba." Safna ta fashe da kuka ta ce, "Dad, ai fa tunda Aunty Baby ta dawo na san ba za ka sake so na ba. In dai tana gida haka muke da kai." Kuka kawai take yi cikin sikewar murya. Mom ta ce, "Gaskiya ku ƙyale min ƴata ta huta, ba na son ana mata haka fa." Da wannan maganar suka ƙarasa cikin gidan, fuskar Sagma duk hawaye ya bushe mata. Duka ma'aikatan gidan suka fara dukawa har ƙasa suna gaishe da Baby, saboda sun fi son ta fiye da kowa da ke gidan. Fuskar ta ɗauke da murmushi take ansa gaisuwarsu. Matar direba ya ce, "Yallaɓai, bakin ka fa sun zo tun ɗazu, kai suke jira." Dad ya ce, "Okay, ka shiga ka ce masu ina zuwa." Abinciccika kala-kala suka tayar kan dining, Zara ta jera. Sallah kawai suka yi sannan suka fara kwasar girkin Zara. Daddy ya ce, "Gaskiya ina alfahari da yarinyar nan Zara, in dai wurin girki ne. Duk irin baƙin da zan yi bana haufinta." Mom ta yi saurin ɓata fuska ta ce, "To ashe shi yasa nake barin ka da ita tana dafa maka. Tunda kai baka son girki na kullum sai dai na Zara." Tarar Safna ta karɓa ta ce, "Ke ma dai Mom, tun yaushe nake ce maki ki bari in kori yarinyar amma kika ki bari. In dai baki bar ni na kore ta ba har hawan jini sai ta saka miki." Baby ta ce, "Haba Safna, wai ke yaushe zaki yi hankali ki daina wulaƙanta mutane? Safna, ki ji tsoron Allah, duk wanda zaki gani a duniya to yana da tashi darajar. Kuma mutum da kike gani ba abin wulakantawa ba ne. Idan kuma baki daina ba to wallahi dole akwai ranar da na sani." Mom ta ce, "Allah ya raba ta da dana sani, insha Allahu ba za ta taɓa yin dana sani ba a rayuwarta." Murmushi da ta yayi ya ce, "Duk laifina ne da na tado maganar ai. Yanzu dai ba wannan ba, ina da baƙi suna can suna jira na." Mom ta ce, "Su waye?" "Wannan mai sai da ruwan da na baki labari mana. Nawab." "Au, wanda ka ce ya taimake ka ko?" "Eh, shi fa, na yi masa alƙawarin za mu haɗu a ofis ne yau. So kuma sai ga batun dawowar Rabi'atu, shine na bada saƙo idan sun zo a ce su same ni a gida." Mom ta ce, "Okay."
Tashi Dad yayi ya ce, "Idan na shiga sai ku zo ku gaishe su kuma." Bai tsaya jin amsarsa ba ya tafi. Sallama ya saka amsa ya ce, "Afuwan fa na bar ku." "Babu komai," Nawab ya faɗa. Sai a lokacin Dad ya kula da Malam Shazali. Wata irin faɗuwar gaba ya ji, kawai ya samu kanshi da son mutumin da bai taɓa ganinsa ba sai yau. Bayan sun gaisa, su Mom suka shigo, ita ce gaba sai Baby da Safna a bayanta. Wurin zama suka samu, Baby ta gaishe su cikin girmamawa. Safna kuwa ko kallon arziki ba su ishe ta ba. Sun ɗauki kimanin minti 5 zuwa 6 ta miƙe ta ce, "Mun na tafi, sai kun shigo." Fuskar ta yatsune kamar mai tsohon ciki. Har ta tafi kuma ta waigo, haɗa idon da za ta yi kawai ta ga Dream Man ɗinta. Idon ta ta murza sosai, sannan cikin tsoro ta ce, "Bawan Allah, ka yi haƙuri ka tafi. Kullum gizon da kake min kenan, ka hana ni duk wani jin daɗin rayuwa." Ta juya ta kalli Dad ta ce, "Daddy, ka yi min alƙawarin duk inda yake za ka gano min shi, amma ka ƙi. Dad, wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba." Duka wurin kowa kallonta yake yadda ta koma kamar mahaukaciya lokaci ɗaya. Musamman ma Nawab da ya ga tana nuna shi da shi, alamar duk maganganun da take faɗi da shi take. Mom ta ce, "Wai Safina, me ke damun ki ne? Waye Dream Man ɗin naki?" "Mom, gashi nan a zaune, wallahi Mom, shine kullum yake zo min a mafarki. Son shi ya zame man ciwo wanda ba zan iya maganin shi ba, matuƙar ban aure shi ba," ta faɗa cikin kuka da ƙarfi. "Safna, wannan shine kike mafarkin?" Mom ta faɗa. "Eh, shine Mom, shikenan na san ciwo na ya warke tun daga ni gashi, ai zaka aure ni ko?" Safna ta faɗa tare da matsawa inda Nawab yake tana murmushi. Kyakkyawan mari Mom ta wanka mata cikin fushi ta ce, "Safna, kina da hankali kuwa? Yanzu ke wannan matsiyacin kike so? Ƙasƙantacce mai tallar ruwa a baro. Baro fa yake turawa da jarkoki manya a ciki. Safna, ki kalle ki, ki kalle shi, ai wallahi akwai bambanci. To tun wuri ma gwamma ki fidda son shi a ranki saboda kin fi ƙarfin wahalalle." Cikin tsawa Dad ya ce, "Ya isa haka Hajiya, ba na son wulaƙanci. Dan me zaki rinƙa ci ma bawan Allah fuska a gaban shi? Ai kuwa cin fuska yanzu na fara matuƙar bai bar gidan nan ba. Rufin asirin shi ɗaya ne kawai, ya tafi kar ya sake dawowa. Wa ma ya san ko asirce min ya yayi? Idan ba haka ba, mai zai sa yarinya ta haukace lokaci ɗaya a kan shi alhalin bata san shi ba?" Nawab ya saurin katse ta da, "Ke Hajiya, ki kama kanki. Wallahi kawai ina ɗaga miki ƙafa ne saboda ina ganin kimar mijinki. Amma da ba haka ba, wallahi ba a yi wanda zai yi min wannan furucin in ƙyale shi ba. Kuma da yake maganar ni wahalalle mai tallar ruwa a baro. Ai nan halaliyata nake. Ni ban ga wahala a nan ba. Ki tambayi mijinki ki ji, ai har sai da na ƙi yarda da ya ce zai sama min aiki. Shi ya matsa lallai sai na zo, ki kama kanki, wallahi na fi ƙarfinki. Hamza, ku tashi mu tafi. Baby ta yi saurin tashi cikin kuka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri bawan Allah. Ni kaina ban ji daɗin yadda take gaya maka magana ba, amma ban da magani ne yasa na yi shiru. Zan roƙe ka wata alfarma, ka taimaka ka yi min ita." Nawab ya ce, "Mecece alfarmar?" Magana ta yi mishi da ko ni marubuciyar ban ji me ta ce ba. Kawai dai na ga ya koma ya zauna yana ajiyar zuciya. Safina ta yi ɗan guntun murmushi ta ce, "Za ka aure ni ko?" Ƙara murtuke fuska ya bai ba ta amsa ba. Dad ya ce, "Ya isa haka, don Allah, yanzu dai abin da nake so da kai Nawab, ka saurare ni ka ji me zan faɗa maka." Da ƙarfi Mom ta ja Safina a dole sai sun bar ɗakin, amma sun Safina ta ƙi binta. Dole ta tafi ta bar ta a nan. Dad ya gyara murya ya ce, "Nawab, da farko dai ina mai baka haƙuri da cin fuskar da Hajiya ta yi. Na san ni ne na ja maka da na ce maka ku same ni a gida. Inda a ofis muka haɗu da duk haka bata faru ba. Sannan kuma ina so ka ɗauka abin da ta yi maka can tsakaninku ne, bata shafe ni ba. Ka ɗauka komai bai faru ba, kuma zan baka aiki kamar yadda na yi alƙawari." Murmushin ƙarfin hali ya ce, "Babu komai yallaɓai, komai ya wuce." Ƙara matsawa Safina ta inda yake ta ce, "To za ka aure ni?" Da sauri Dad ya daka mata tsawa ya ce, "Ku tashi ku tafi ku ba mu wuri." Baby ta ja ta suka nufi ƙofar fita. Juyowa Safina ta yi ta ce, "Don Allah Dad, ka ce kar ya tafi ya bar ni. Wallahi ina cikin tsananin damuwa, na san dan ya tafi ba zai sake dawowa ba, saboda kar Mom ta ƙara yi mashi wani wulaƙancin." Sosai Safna ta ba ma Dad tausayi, gyaɗa kai ya cikin ran shi ya ce, "Insha Allahu zan yi bakin ƙoƙarin samo maki soyayyar Nawab." A zahiri kuma ya ce, "To na ji, je ki." Haka ta fita tana waigen Nawab har suka bar eriyan ɗakin.
Dad ya jiyo ya ce, "Bari in ɗauko muku offer." To kawai Nawab ya ce, ya ci gaba da bin Dad da kallo. Da fitar shi Malam Shazali ya ce, "Nawaf, a ringa haƙuri don Allah. Ka san Allah yana tare da mai haƙuri, kuma in dai kana shiga mutane dole ka rage wannan zafin ran naka." Hamza ya ce, "Gaskiya ne kam, ni ma dai abin da na gani kenan, don wallahi furucin da ya yi wa matar nan shi ya yi, amma ni na ji kunya. Don ji ne kamar in fita in bar ɗakin." Nawab dai bai ce komai ba sai kallo. Suna cikin haka sai ga Dad ya dawo hannun shi ɗauke da takardu, zama ya miƙa wa Nawab wata takarda guda ɗaya. Nawab ya karɓa ya duba sosai ya ga offer ce. Dad ya ce, "Nawab, ka samu junior lecturer, kasantuwar karatunka bai yi nisa ba. Amma a kowane lokaci za ka iya ƙaro karatu don ka samu ƙarin girma." Ya kuma miƙa wa Hamza wata ya ce, "Kai ma ga wannan, za ka rinƙa share-share da goge-goge. Kuma insha Allahu za ka rinƙa samun albashi mai ƙwari." Godiya sosai suka yi mishi, ya faɗa musu cewa su fara zuwa aiki daga ranar Monday. Haka suka bar gidan cikin jin daɗi da farin ciki. Malam Shazali ma ba ƙaramin farin ciki ya ba. A ranar Nawaf ya shirya ya kama hanyar Bagaruwa don ya shaida wa mahaifan shi. Da shigar shi gida ya samu Abba da Umma zaune suna hira. Ya yi sallama ya zauna inda suke, ba ƙaramin farin ciki suka yi ba da suka gan shi. Abba ya ce, "Nawaf, lafiya dai ka zo yanzu ko?" "Lafiya lau Abba, na zo na baku albishir ne." Umma ta yi murmushi ta ce, "Wani albishir, Nawaf?" "Yau dai na samu aiki, na zama malamin jami'a." Sosai suka yi murna da jin haka. Abba ya ce, "Ai kuwa tare za mu tafi, zan yi wa mutumin godiya. Saboda a wannan lokacin ba lalle ba ne a samu mutane irin shi." Umma ta ce, "Lalle kam, ni ma dai sai in bi ku a yi da ni." Nawab ya ce, "I, sai mu bari sai zuwa gobe mu tafi." Haka suka shirya, washe gari suka kama hanyar Katsina, sai da suka biya ta gidan Malam Shazali don dama haka ya ce da shi za a je. Sun samu baya nan, Nawab ya bar saƙo ya ce, idan ya dawo a faɗa mashi sun zo tare da baban shi, kuma za su wuce gidan Alhaji Sani sai ya same su a can. Sun isa gidan daidai sallar azahar, sun samu Alhaji Sani yana shirin fita masallaci. Ya yi farin ciki sosai da ya gansu, ya dai ga Nawab tare da wani tsoho da wata dattijuwar mata. Ya yi masa umarni da su shiga ɗakin baƙi. Ya koma cikin gida ya sa Zara ta kawo masa abinci. Suna cikin cin abincin ne Malam Shazali ya zo, daidai shigar shi ne Alhaji Sani shi ma ya shigo, kawai gaban Safina ya faɗi. Jikinta ya bata, Nawaf yana cikin gidan. Da gudu ta nufo ɗakin baƙi, ganin tana gudu ne sa a ruɗe Mom da Baby suka biyo bayanta. Turƙash, ko me wannan haɗuwar za ta zama? Da hanzari baban Nawaf ya miƙe tsaye, cikin sarƙewar murya ya fara ƙoƙarin magana. Amma sam ya kasa. Komawa ya zauna ya riƙe kai, ya ma rasa abin da zai yi. Ganin haka ne ya sa maman Nawaf cewa, "Malam, me ya faru ne?" Bai ba ta amsa ba, na ji muryar Safina cikin kuka ta ce, "Nawaf, ka taimaka ka rufa min asiri ka aure ni. Wallahi ba zan iya rayuwa babu kai ba, kai ne jinin jikina. Wallahi tunda nake ban taɓa jin son wani ɗa namiji ba bayan kai." Sai a lokacin ta kula da Baba Tsoho, cikin mamaki ta zaro ido ta ce, "Baba mai gadi?" Shi kuwa Abba tun da ya dukar da kanshi babu abin da yake sai tariyo wasu abubuwa da suka faru a baya. So ɗaya kawai ya ɗago kai ya ƙara kallon Malam Shazali da shi ma shi yake kallo. Ƙara sunkuyar da kanshi, wasu zafafan hawaye na bin shi. A gaban Baba Tsoho ta koma ta rissina ta ce, "Ban san da wani irin baki zan maka magana ba, na san na ci mutuncinka, na ci zarafinka. Na maka abin da duk wacce ta aikata shi to bata cancanci a yafe mata ba, na kira ka da munanan kalamai. Kuma tun da na maka haka ban ƙara samun natsuwa ba, tun tafiyar ka nake faman dakon son wanda bai san da ni ba. Bai san da halittata a doron ƙasa ba. Na shiga tsantsar tashin hankali mara misaltuwa a dalilin son shi. Sai gashi kuma ashe ɗanka ne na cikinka, yau gani a gabanka ina roƙon alfarma a gare ka akan ka taimaka ka sa Nawaf ya so ni. Ka sani baba, tabbas Allah ya karɓi addu'arka, a gabana ka ɗaga hannu ka ce Allah ya kawo ranar da ni ma zan roƙi wata alfarma a gare ka. Na kira ka da tsohon Najadu, yau gani a gabanka na rusuna ina mai baka haƙuri. Na yi nadamar munanan halayena, na yi nadamar huɗubar da mam ke bani, na yi nadamar ɗaukar kaina da na yi wata high class. Na yi nadamar jiji da kai da girman kaina, sai ga shi yau ba su amfanar min da komai ba. Sai da na sani. Da na sani kuma wanda ba shi da wani amfani.
Sosai Safna ke kuka ta riƙe kafar wandon Baba Tsoho da ko sauraron ta baya yi. Kowa idonsa akan Safna da Baba Tsoho. Sun daɗe a haka kafin Baba Tsoho ya ce, "Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Madaukakin Sarki. Abin da na daɗe ina fata yau ya tabbata." Kowa ya mai da kunnuwan shi ga Baba Tsoho da ke bayani kafin ya ci gaba da. "Kun ga wancan da kuke gani?" Ya nuna Malam Shazali. "Eh," suka faɗa su duka. Ya ce, "Ɗana ne Marwan." Bai gama maganar ba na ji sallamar Dr. Nasir da matan shi. Sai a lokacin Baba Tsoho ya ƙara rikicewa. Dr. Nasir da sauri ya zo ya runguma Baba Tsoho yana kuka. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka kafin Dr. Nasir ya ce, "Sani, yau dai abin da muka daɗe muna roƙon Allah ya tabbata. Dama an ce addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza, yau dai ga ka ga mahaifinka wanda ya haife ka." Ido buɗe Alhaji Sani ya ce, "What? Dad, kana nufin Baba Mai Gadi ne mahaifina?" "Tabbas kuwa, ashe ma ka san shi," Dr. Nasir ya faɗa. "I Dad, dan ma dai baka zuwa gidan nan ne, ai da ka san shi, ya daɗe yana aiki a gidana tun kafin mu dawo sabon nan." Dr. Nasir ya ce, "To shi ne mahaifinka. Wannan wani dogon labari ne wanda ba zai yiwu yanzu ba." Baba Tsoho ya yi sujjada ya ce, "Nawaf, yau kam Allah ya haɗa ka da 'yan uwanka da na daɗe ina baka labarin rabuwata da su. Wancan shi ne na sani don yana da shekara 8 muka rabu, shi kuma Sani ban ma san shi ba. Saboda a wurin haihuwar shi ne maman shi ta rasu." Dr. Nasir ya sunkuya gaban Malam Shazali ya ce, "Marwan, ina ka shiga tun shekarun baya? Mun yi neman ka har mun gaji amma ba mu same ka ba." Malam Shazali ya goge hawaye ya ce, "Ni ma dai abin da zan iya tunawa kaɗan ne, ba da yawa ba. Na dai san Mom ta aike ni da kuɗi suka ɓata, ni kuma sai na yi tunanin za ta duke ni idan na koma babu su. Shi ne na yi ta tafiya ba tare da na san inda zan je ba. A hanya na haɗu da wani mutumi ina ta kuka, shi ya taimaka ya tafi da ni gidan shi, ya saka min suna Shazali, saboda yaron shi mai irin sunan ya rasu. Tun daga nan sunan ya bi ni, a hannun shi na koyi sana'o'in hannu har Allah ya yi mashi cikawa, lokacin ni kuma ina da ƙarfin neman na kaina. Na yi aure, yanzu haka ina da yara huɗu, dama tun ranar da Nawaf ya fara zuwa wurina nake jin shi a jikina. Sai ga shi kuwa ashe ɗan uwana ne na jini, ubanmu ɗaya da shi." Alhaji Sani ya ce, "Ni ma abin da na ji kenan a jikina lokacin da Nawaf ya taimake ni. Ashe ƙanina ne." Bai gama maganar ba Safina ta miƙe tsaye ta ce, "Kar ku raina min hankali mana, kuna nufin Nawaf ƙanin babana ne ko me? Kenan babu aure a tsakaninmu? Ai kuwa ba zan taɓa iya rayuwar aure da wani ba." Tsawar da Dad ya daka mata ne ya sa ta yi shiru tana ajiyar zuciya haɗe da kuka. Baba Tsoho ya ta bata baki har ta yi shiru. Sun daɗe suna mayar da labari akan abubuwan da ya faru ga kowa. Baba Tsoho ma ya ba da labarin tun tafiyar shi prison har sako shi da aka yi. Kasancewar an gane ba laifin shi ba ne. Safna ta yi nadama sosai, don kuwa har yanzu ji take ina ma a ce mafarki ne take. Ina ma a ce za ta auri Nawaf. Sai dai kuma kash, hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba. Wannan labarin ishara ce ga duka masu hali irin na Safna. Bayan wata 3, shirye-shiryen biki ake sosai a familin, duba na kai domin ganewa idona wanda ake wa biki. Can na hango Zara mai aikin su Safna ta ci ado cikin alkyabba fara, daga gefen ta kuma Nawaf ne yana ta fara'a. A ɗayan gefen kuma Baby ce na hango ita ma cikin wata jar alkyabba ta sha ado, hannunta riƙe da wani kyakkyawan matashi dogo fari mai tsarin halitta. Sai fara'a suke. Ƙara murza idona ne na ga Safna daga gabansa riƙe da selfie stick tana musu selfie, ita kam Safna an yi cimbu babu mijin aure. Domin kuwa kowane namiji tsoron tunkarar ta yake. Bayan shekara 3, Dad ne na hanga cikin masallaci bayan an gama sallah ya bayar da hoton Safna ya ce inda wanda yake son ta ya aura. Kowa tsoronta yake saboda duk an san halinta na wulaƙanci. Ganin ba su da niyyar tanka mashi yasa ya ce, "Na ba mu liman sadakar 'yata Safna, in dai yana son ta, na ɗauke mashi komai nata tun daga gida, lefe, kayan ɗaki da komai. Zai kuma biya sadaki mafi ƙaranci wanda shi ma ni ne zan bayar. Idan liman ya amince, gobe za a ɗaura aure insha Allah." Take kuwa liman ya fara fara'a, ya ji an ce za a yi mashi komai. "Na amince, ko yanzu ma a ɗaura," ya faɗa cikin jin daɗi. Dad ya ce a bari goben dai tukunna. Bata yi wa Dad musu ba saboda ita ma mijin take nema. Mamma ta ji daɗin hakan, washe gari aka ɗaura auren Safna da limamin masallacin ƙofar gidansu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
To da labari dai bai yi tsawo ba, amma kuma idan kuka yi duba za ku ga cewa an samu ma'anar da ake so a samu. Duk da dai ba a ja shi da tsawon da ya kamata ba, to amma alhamdulillah. So mai saurare, ni ma bari in dasa aya a nan. Alhamdulillah, mun gode sosai. Ina jin daɗin comment ɗinku, mun gode sosai, sai mun sake saduwa da ku a wani sabon littafin insha Allahu. Kada dai ku manta ku ci gaba da danna mana subscribe a wannan tasha tamu ta Tutar Arewa. Sannan kuma ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan ku rinƙa mana share and like. Mun gode, mun gode sosai.